Najeriya sun nuna goyon bayansu wa Sanata Dr. Ahmad Ibrahim Lawan, dan majalisa daga jihar Yobe ta Arewa, wanda suka maramar baya domin jagorantar majalisar. Ɗaya daga cikin irin wayannan kungiyoyi ita ce ƙungiyar Muryar Talaka, a sa'in da mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Comrade Bashir Sharif, ya ce suna goyon bayan Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ne, wanda a ganin su shi kaɗai ne zai iya cire musu kitse a wuta.
Najeriya su ne suka yi fitar farin dango suka zaɓi wannan gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari don ci gaba da ayyukan raya ƙasa da take yi wa talakawan Najeriya. Don haka ba mu da ja, mun amince, muna goyon baya da zaɓin da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta yi da zaɓin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi na zaɓar shugaban masu rinjaye na majalisar dattijai ta Najeriya na yanzu, wato Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, a matsayin wanda zai shugabanci majalisar dattijai ta tara, sabuwar majalisa, domin gudun kada a yi kitso da kwarkwata.
Da na tambaye shi kan batun da wakilcin da Dr. Ahmad Ibrahim Lawan ya yi a mazaɓarsa, wani irin ci gaba ya kawo wa yankinsa wanda suke tunanin idan har haƙarsu ta kai ga ruwa za su samu jagoranci na gari, sai ya ce.
Lokaci ba zai ba mu damar lissafo maka ayyukan ci gaba da raya ƙasa da Senate Leader Dr. Ahmad Lawan ya kawo wa al'ummar yankin da yake wakilta ba. Amma dai a taƙaice, idan zan takaita maka, babu wani fanni na rayuwar bil'adama, kai har ma ba bil'adama ba, wato dabbobi, da za a ce ba su amfana da roman dimokuraɗiyyar wakilcin da Senate Leader Dr. Ahmad Lawan yake yi wa al'ummar arewacin jihar Yobe ba. Kama daga ɓangaren lafiya, ilimi, noma, sufuri, ruwan sha, wutar lantarki da kuma dogaro da kai. Waɗannan abubuwa da na lissafo su ne abubuwan more rayuwa da Senate Leader Dr. Ahmed Lawan yake yi wa al'ummar da yake wakilta a kowane lokaci da suke zaɓarsa. Amma shi wakilci da jagoranci irin na siyasa ba ka raba shi da ƙyashi da hassada na wasu tsirarin mutane. Sai dai kuma kai wakili ko jagora, kada wannan ruɗu ya ruɗe ka, ka sangarta daga irin wakilcin da kake yi wa al'umma.
Wannan kujera dai ta jagorancin majalisar dattawa kujera ce da uwar jam'iyyar APC ta ce a yankin arewa maso gabas ake sa ran fitar da jagoran da zai jagoranci wannan kujera. Ko me yasa suka mai da hankalinsu akan sanatan Yobe ta Arewa Dr. Ahmad Lawan? Sai Comrade ya ce.
Uwar jam'iyyar APC ta ƙasa da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da sanatocin APC da ma na wasu jam'iyyu sun fi mu sanin mahimmanci da cancantar zaɓen Sanata Dr. Ahmad Ibrahim Lawan ya zama shugaban majalisar tarayyar Najeriya. Domin na farko, a ilimin zamani, Sanata Dr. Ahmad Ibrahim Lawan yana da digirin digirgir, wato PhD. Ka san PhD ita ce lahirar boko? Na biyu, Sanata Dr. Ahmad Lawan almajiri ne daidai gwargwado, yana da ilimin na addini. Abu na uku, kar ka manta, saboda gogewarsa da ƙwarewarsa da jajircewarsa da ƙudure-ƙuduren da Sanata Dr. Ahmad Lawan yake kawowa a majalisu masu mahimmanci, ya sa gwamnatin da ta shuɗe ta Goodluck Ebele Jonathan ta karrama shi da kyautar ban girma da zinare da ake karrama mahimman mutanen da suka sadaukar da kansu a ayyukan raya ƙasa, wato CON. Abu na ƙarshe, mai girma Sanata Dr. Ahmad Ibrahim Lawan, saboda ingantacce da gamsasshe amintaccen wakilcin da yake yi wa al'ummar arewacin jihar Yobe, ya sa masarautarsa ta bashi sarautar ɗan masanin Bade. To wacce ƙwarewa ko gogewa kake nema kuma?
Ya zuwa yanzu dai da wata guda kenan ake sa ran za a rantsar da sabuwar gwamnati. Ko yaya dambarwar satoka sakatsin zai kare a majalisar dattawar ƙasar dangane da wanda zai jagoranci majalisar a majalisa ta tara da ke tafe? Ya zuwa yanzu dai ba a san maci tuwo ba sai miya ta kare. Husaini Sani Babangida, labaran Bijin.